Allah na nan shi ne mai kare mutum, amma gaskiya a faɗe ta. Manzo Allah ta ce faɗi gaskiya ko akan kanka ne. To saboda haka ba za mu zauna a ƙasa ba wanda za mu zama kamar ba doka, a ce abu ya faru kuma wanda suke kula da wannan wuri ba su an ba a ci ba, a yi shiru ko ba mai 'yan ƙasa bayani. Ka je ka gani duk lokacin da aka yi wani harbi ko aka yi wani abu a Amerika, gwamnan garin zai zo ya faɗi, ka in ya kama shugaban ƙasar ma zai faɗi ga abin da ake, 'yan ƙasa don samu ƙwarin gwiwa. Ba za a dawo da wa'ancan mutanen da abu ya faru da su ba, amma 'yan ƙasa samu ƙwarin gwiwa sai cewa ba wai ana adawa ne ko ana ba a, Buhari yana ƙoƙarin shi idan wani kuma yana irin nashi. To amma duk inda haka ya kasa, ko ɗan adam ne shi kuma ya kuskure. Ko dole duk sanda muke Buhari, dole in abu gaskiya ta zo a faɗi shi ne.
To yanzu comrade, Yanzu comrade, abin da kake magana dai yanzu shine idan maganan gaskiya ta fito, a dai fito a faɗe ta komai ɗacin ta kenan.
Najeriya kai da A faɗe ta kowaye.
To yanzu kana nufin
Ko za a ga menene za a samu hanyar samun maslaha.
Kana ganin hukumar, wato jam'iyyar APC kenan ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnatin tarayya, kusan a iya cewa ta kasa kenan yin abin da ya kamata ta yi?
Ta yi irin nata, ba za a ce ta kasa ba, saboda me? Tana kan yi.
To amma abin da take yi, an haifi ɗa mai ido, an samu ɗa mai ido.
Na ka san mu sai ka san da aka mana training, duk lokacin da aka tambaye ka a mu a tsarin mu na kimiyyar siyasa, ba ka da ansa ne eh ko a'a, sai ka ba dalilin da kace eh ko sai ka ba dalilin da kace a'a. To saboda haka shine ke so in gaya maka. In an ce ta kasa, za a ce ta kasa saboda ta zo ta gada, kuma har yanzu ta matsalar tsaron nan, duk da in an ce wai akwai wanda suke zagon ƙasa. To shin gwamnatin ba ta da makamai ko kuma irin kimiyya na cewa yadda za a yi a samu a gano me bakin zaren? An san ana ƙoƙari. Mu ma waɗansu mutane suna nan suna ba da abin da ake cewa labaran sirri na yadda abin da jami'an mu suke tafiya, har yasa ake musu lokaci a musu kwanton ɓauna a kashe su ba da hakkin su ba da sauransu, suna ƙoƙarin su. Ni kaina ina mu jami'an tsaron mu. To amma a tabbatar an ba su kayan aiki ne. Ni ina gaya maka, shi sojan Najeriya, sojan Najeriya 100 to 'yan ta'adda 1000 zai iya koran su. Saboda ne shi yana da training, su ba su da training. So saboda haka, what means akwai abin da dai ko wani lokaci akwai inda za ka je ka ji cewa da ka ji an harba wata bindiga, za ce kai wannan, ko da ka ce ɗan sanda ya je ko soja, ta wannan bindiga ta fi ƙarfin. To me ya sa mu ba za a samu, tunda an san ga halin da ake ciki? Wannan kuɗaɗen biliyan biliyan da ake sacewa, ake yin campaign, ake siyan fom miliyan 100, miliyan 50, da ya sa duk irin waɗannan wurare ba za a yi toshe a ga inda ya kamata ana ta'addanci ba za a yi magana ba. Saboda haka dole fa sai mun tashi, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya nan.
To a ƙarshe, comrade.
Ina magana cewa 'yan Amerika suka gina Amerika, 'yan Ingila suka gina Ingila, 'yan Faransa suka gina Faransa, to 'yan Najeriya su kamata su tashi gina Najeriya. To saboda haka wurin zaɓe ma ku tashi a zaɓi na gari, in kuka tsaya kun faɗi za a faɗi. A tabbatar mutumin kirki ne, yana da amana, daga nan ake fara barin shugabanci. To saboda haka dole abin da ya kama mu shine mu tashi mu yi abin da ya kamata, ko da wane ne, ko wani fati ne, ko APGA ne, kai ko mai kare ne, ko ma mai menene, ko wani fati, in dai mutumin kirki na nan, ku tabbatar kun zaɓe shi daga inda kuke, daga nan za a fara ganin canji. Amma in dai ba haka ba, wasu za su zo su ba ku, duk wanda yake kuma mutum yana magana ya riƙa amfani da addini, ba siyasar addini ake ba. Duk lokacin ɗan ana kishin ɗan kishin ƙasa, ka je ka duba labari, duk da ba mu da rai a lokacin, labari ya zo mana, babban sakataren Sardauna Kirista ne, shi ne Sunday Awoniyi.
Chief Sunday Awoniyi.
Kuma duk Sardauna ya zo, duk ya samu Kirista ko musulmi na arewa, duk inda ya gansu zai ce 'ya'yan shi ne. Wasu ma aka ja su ga soja yake ba su kai sau aka ce tsar ba ruwan shi, arewa ake ma aiki, in gwamnatin Najeriya, Najeriya ake ma aiki. To saboda haka sai mun sa kishin ƙasa a gaba. Duk wanda aka ba shi ne shugaban sojoji, ya tabbatar ya ba sojojin da suke bakin daga ya ba su hakkin su. Shugaban 'yan sanda, ka tabbatar 'yan sanda suke bakin daga ba su hakkin su. To a wannan ne zai motivating ya sa mutum ya zo maka, kai kana a san 100,000, sai wani ya ce ga miliyan 1. Ai sai da ƙarfin imani ne zai ce ka bari a san miliyan 1 ya bar mugun kayan su wuce ba. To saboda haka abin da ya kamata shine mu tashi duk a Amerika ba, shugaban 'yan sanda Amerika ya fi shugaban ƙasar Amerika albashi. To Najeriya me yasa ake wasa da irin wannan abu? Kuma yau su Namu sun sani. To ba wai abu ne da muke shafi faɗi ba, abu ne da muka karanta muka gani kuma yake faruwa a ƙasashen duniya. Da yawa ma a ƙasashen duniya in irin wannan wani abu ma bai kai irin wannan ba zai faru na fasa gidan yari ko a take soji, za a ga shugabanni ko na ƙasa ko na jiha ko na jami'an tsaro sun yi sun ci a bari mu bari an samu wannan kuskuren, bari mu bari a bari wani ya bari.
To, Comrade Muhammad Nadabo Barnawa, masani na kimiyyar siyasa daga Jami'ar Jihar Kaduna, wato Kaduna State University kenan, a cikin wannan shiri namu kai tsaye na Liberator Online Media Report wanda ake sauraron mu, kuma akwai lambar da za ku iya kira ku ba da gudunmawa ku kuma ku aiko da sakonninku, 09161705663. Wannan ita ce lambar. To comrade, duk da ke lokaci ya fara hararan mu, amma na so mu taɓa wata magana guda ɗaya wanda kusan ita ce ta ƙarshe a cikin wannan shiri, duk da ke wannan shiri yana zuwa a duk ranar Litinin daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30 na yammaci. Maganan da 'yan Najeriya suke ta yi akan tikitin shugabancin ƙasa, musulmi da musulmi ko kuma Kirista da Kirista. Wasu suna kallon idan aka ce an ba musulmi da musulmi, to tabbaci hakika ko wani ɓangare da bai samu wakilci ba, ko kuma idan aka ce an ba Kirista da Kirista, to su ma musulmai ba su samu wakilci ba. A cikin minti 1, me zaka ce dangane da wannan?
Gaskiyar magana shine an yi san rai ne, an yi san rai ne, kuma an yi munafurci ne, shi yasa aka yi da ake kaiwa aka inda aka yi yanzu.
Misali, kamar tikitin musulmi da musulmi kake magana ko kuma Kirista da Kirista?
Kana jina?
Eh.
Duk wanda yake maka wai musulmi da musulmi, in yan arewan da suke tunani su wai manya ne, gwamnoni ne suka da suka ce a mulki ya koma kudu. To da yasa da suka ce koma kudu, sun san suna suke balance, ba a ɗauko wanda ba musulmi ba, sai a zo nan arewa a ɗauki musulmi. In kuma arewa kuke so, kun san kuna da ƙarfi mai PDP ta yi a misali, ta ai ta yi niyyar ta kai shugaban ƙasar ta kudu ne kuma ta ba wanda ba mutum ba, ta ga ai suka calculate su gani, ai in bari su dawo da shi arewa za su fi samun ƙarfi a wurin Atiku. Shi suka ce ka dawo da shi arewa, kaga dole ba za a ɗauko a can kila Bayarabe ne ko Inyamuri ne ko wane ne ne, Kirista za a ɗauko. Kaga sai suka yi haka. To me yasa ita wannan ba a cikin party APC din ba su ɗauko wani ba a nan cikin gwamnonin arewa wanda suke ko an san suna da mutunci ko kila su yi ƙoƙari a jihohinsu? A misali baka ni gaskiya ta zo mutum rai.
Gaskiya komai ɗacinta.
Ko da mai gwamnan Maiduguri aka sa da Kirista da musulmin Najeriya sun san yana aiki, kuma da Najeriya suna wayewa. In ka zo musu da wani magana addini, kamar yanzu misali Peter Obi, wannan Peter Obi da yake zuwa ya je coci nan ya je nan, yana ɓata lokacin shi. An yi lokacin Goodluck eh. Saboda haka duk wanda zai zo da tsari wanda wai ka ce a ba ka wani Christian Party of Nigeria ko Muslim Party of Nigeria, a party ta 'yan Najeriya.
To, comrade, lokaci ya fara hararan mu, duk da yake gashi lokuta ya fara hararan mu, amma ina ganin idan Allah kai mu mako mai zuwa, wannan shiri yana zuwa duk ranar Litinin daga ƙarfe 6 ne zuwa 6:30 na yammaci. Saboda haka ina ganin tunda ba mu karasa bayanan ba, idan Allah kai mu mako mai zuwa ranar Litinin, shirinmu na wato Babban Magana, gaskiya komai ɗacin ta, za mu ƙara tuntuɓar ka insha Allah domin mu tattauna wasu batutuwa. Mun dan fara tattauna maganan tsaro, sannan kuma mun yi maganan tikiti na musulmi da musulmi ko kuma Kirista da Kirista, mun ji irin gudunmawa da ka bayar. To idan Allah kai mu, za mu duba sauran batutuwa da suka shafi kaman fasa gidan gyaran hali na Kuje da kuma lokacin da aka kai ma wato rukunin motocin shugaban ƙasa a lokacin sallah da ya tafi gida a jihar Katsina a farmaki, sannan kuma da su kuma ɗan 'yan kwanakin nan da aka kai masojoji hari a yayin da suke shingen bincike da ke Zuba Rock a nan hanyar Abuja. Saboda haka, comrade, muna godiya da gudunmawa, muna fata idan muka tuntube ka dai zaka ƙara ba mu dama.
Ne ma na gode. Kullum in dai magana akan ƙasa muna nan bakin rai bakin fama.
To amin, mun gode, Comrade Muhammad. To madalla, Comrade Muhammad Nadabo Barnawa, masani akan al'amuran siyasa, zamantakewa, tattalin arziki da kuma sauran batutuwa kenan kuka ji shi kai tsaye a cikin wannan shiri namu na The Liberator Online Media Report. Shirin yana zuwa idan Allah kai mu duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 ne zuwa 6:30. Za mu ci gaba da kasancewa tare da ku. Idan Allah kai mu mako mai zuwa, insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin inda za mu watakila ƙara tuntuɓar sauran wato masana da kuma shi Comrade Muhammad Yusuf Nadabo domin ya ƙara ba da gudunmawa. Kun dai ji inda ya karkata, kuma kun ji inda ya tsage gaskiya komai ɗacinta. Wasu suna kallon akwai ɗan gyara, kuma suna kallon an yi kitso da kwarkwata, musamman a ɓangarori da suka shafi ci gabanmu, tattalin arziki, musamman ma harkokin tsaro.
To duk wannan insha Allah za mu ji a mako mai zuwa. Kuma a nan ya kamata mu jalin zamu wannan shiri. Kar a manta, za ku iya aiko da sakonninku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan akan lambar waya 09161705663. To kafin zuwa lokacin, a madadin hukumar wannan kafa ta Deliberator Online Media Report ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Kailani Muhammad, sai wato babban manajan darakta ɗinmu Abubakar Kailani, sannan akwai shugaban shirye-shirye wato Muhammad Yabagi. Muhammad Hudu Umar shine ya yi hidimar haɗa mana na'urori da kuma sada mu da ku. Akwai sauran abokanan aiki duk a madadinsu ne Umar Usman da na jagoranci gabatar da wannan shiri ke mana fatan alkhairi.
Wallahi an samu.